Wato ya kamata idon mutane ya buɗe. Wannan shari'a na kotun Kano da ake ta yi tsakanin Injiniya Kabir Abba da kuma wannan ɗan takarar APC, Nasiru Gawuna. Ya kamata ya koya wa mutane darasi, su san cewa 'yan siyasan nan abin da suke yi ba yi suna yi don jama'a ba ne ko don al'umma ko don wani abu. Abin kowa in muka kalli yadda kowa ke ta ƙarfin dole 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 sai shi zai zama, so ya kamata su san cewa komai kansu suke mawa. Ya kamata al'umma su gane, su daina wannan faɗace-faɗacen da muke yi da juna, da yaƙan juna, da kuma sa'insa da muke ta yi da juna. Ya kamata mutane su dawo tsakiyar wa'innan abubuwan, idon su ya buɗe, idon su ya waye. Da mutane suna tunanin don abubuwan kamar dan su ake yi. To ya kamata a ce yanzu idon su ya buɗe, sun gane inda aka dosa. A yau a Court of Appeal na Abuja sun saurari ƙararraki da shi Abba Kabir, Injiniya Abba Kabir, lauyoyinsu shi suka gabatar. Sun gabatar da dukan ƙorafinsu kuma Court of Appeal sun saurare su. So yanzu ana zaman jiran yanke hukunci. Shi lauyoyin Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun yi challenging na wannan cire shi da tribunal na Kano ta yi. Saboda abin da suka yi a kotun tribunal a watan September na shekara na 20 ga watan September shekara ta 2023 nan, sun cire shi yayin da suka yi declaring cewa akwai ƙuri'u 165,663 wa'inda suka ce votes ɗin are invalid. So the problem da aka samu a cikin shari'an shine cewa tribunal ta yi karan tsaye akan sharaɗoɗin INEC. Idan da a ce kawai cire shi suka, sorry, sun yi cancelling vote ɗin ne, so ya kamata a ce abin ya koma sun yi declaring shi as inconclusive, saboda idan an cire wannan ƙuri'un, ratan da shi Nasiru Gawuna zai ba Injiniya Abba Kabir Yusuf bai kai yawan ƙuri'un da aka yi cancelling ba. So ya kamata a ce an sake wannan abin nan constituency ɗin na wannan ƙuri'un, ya kamata a ce an sake zaɓe a wurin. Ya ka ɗauki mulki kuma a ba shi Nasiru Gawuna ba. So abin matsaloli, abin da ya jawo matsala kenan, cewa tribunal na Kano ɗin ba su sun yi karan tsaye kan shi tsaruka na INEC. So kuma tun ina idan muka duba muka gani, za mu ga cewa ita INEC ai independent body ne. So tsarinsu babu wanda yake da haƙƙin shiga tsarinsu. Suna da haƙƙi don su tsarika abubuwansu da independent. So babu mai trying ya shiga al'amuransu ko kuma ya influence nasu ta wani hanya. So abin da ya jawo waɗannan matsalolin kenan da ake ciki. So a cikin shi ƙaran da ya shigar, ko in ce lauyoyin shi da suka shigar a Court of Appeal na Abuja, shine one of the motion da suka yi passing shine na cewa kotun appeal ta yi watsi da wannan shari'ar da tribunal na Kano ta yi, sabida ba ta yi shi akan tsari ba ko ba ta bi shi akan madaidaiciya ba, hanyar da ya dace. Also sun ba da cewa this is the first time da zaɓe za a yi cancelling nashi based on kawai hujjarsu shine Ba a yi stamping kuma ba a kai signing ballot papers ba. So idan muka auna da dai irin abubuwan matsalolin da aka dinga samu na shari'o'i ko in ce na zaɓuɓɓukan da suka gabata, duk irin wa you know faɗi tashin da aka yi a siyasun baya, a ce ba a taɓa soke zaɓe ba kan wannan hujjar sai wannan karo na farko. Da kuma yadda mutane dama suna zargin shi tsohon gwamna Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ya yi amfani da power nashi ne ya yi influencing wannan judgment na tribunal. So akwai zarge-zargen da ake damuna irin wannan cewa kamar nan ma kamar ba shari'a ko in ce hukuncin ba daga alƙalin yake ba, wannan hukuncin hukunci ne na shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan Kano. Ma ya samo asali ne dangane da yanayin rashin jituwarsu da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin takaici a nan shine 'yan siyasa sun maida kamata a ce kishin garinsu ko kishin ɓangarensu shine akan gabansu, ba wani ƙudiri na siyasa ba. Yanzu kawai dan dai mutum yana so ya ci mutuncin wani ko yana so ya nuna ma wani shi ya isa ko ya fi ƙarfin wani, bai damu ya abin da zai lalata ɓangaren shi ba ko garin shi. Idan muka duba wannan abubuwan gabaki ɗaya, abubuwan da suke yi, wato matsalolin da kuma ci baya da zai kawo duk ga Najeriya. Yanzu ka duba gani, saboda matsalar da suke samu da shi, shi ya kawo da shi wannan sabon gwamna ya shiga, maimakon ya zo ya fara ci gaba da ayyuka, ko kuma in ma an yi kuskure ya zo ya gyara kuskuren da aka yi, a'a, sai kuma abu ya zo ana ta ɓarna. Tunda wannan rushe-rushen da aka zo ana ta yi, duk mai hankali zai gama don sun mata ka gane su wancan eh sun riga sun yi kuskure, to ba a gyara kuskure da kuskure. Matsalar kenan, ba a gyara kuskure da kuskure. Idan kana so ka gyara kuskure, dole sai ka gyara shi da abin da ya dace, hanyar da ta dace. So waɗannan wurare da aka rushe, da ƙwace su suke, suna da power, su ne kan mulki, sai su ƙwace shi, tunda sun ce eh ba akan hanya madaidaici aka yi aikin ba, ko aka karɓi wurin, ko kuma ko aka ba da shi. So a matsayinsu na gwamnatin da yake ci, suna da power ɗin da za su ƙwace wannan a wurare. Idan suka ƙwace su, ko kuma su ce a'a, duk wanda aka ba wuri ya zo ya tabbatar da cewa eh hanya madaidaiciya ya anshi wurin shi. Duk wanda ya bi hanya madaidaiciya sai su haƙura, duk wani abubuwan da yake tsakaninsu da wancan su yafe su ko su yi overlooking nashi, su kau da kai. Tunda ai laifin wani ba zai shafi wani ba. Su waɗanda suka ashura ne, me laifin su a ciki? Ba su da laifin komai. So da sai kawai a ƙyale wancan abubuwan su wa'inda a kau da kai. In ma wani kotu za su kai su a'a, ko kuma wani shari'a za a je a kai su, ko kuma EFCC za a kai su ƙara, sai a kai su ƙara. A bi due process a ƙwato haƙƙin Kano. To amma da aka zo aka rushe komai, aka ruguje wurare, kawai an yi ne dan a mugunta mu, a muzunta mu wa'incan. Amma kuma abin da ba su sani ba su ne shine matsalan da ya ƙare akan talakawa ne. Ko in ce ma talakawa dai wanda dai su ba su ji ba, ba su gani ba. Saboda ko da abin an ce eh ga waɗanda suka ƙaru da shi ko na wa'innan ne ko ba an bi ta hanya madaidaiciya ba, amma dai yawancin wa'inda an riga an ba su wuri sun riga sun bi hanya wadda a wancan gwamnatin hanya ce madaidaiciya. In ku gwamnatin kun ce ba hanya bace madaidaiciya, a wancan gwamnatin da ta wuce hanya ce madaidaiciya, to sai ku bi hanyoyin da za ku bi ku sulhunta, ku gyara, ku kalli maslahan mutane, a gyara abin, ba wai a bi abubuwan da za a zo a ta faɗace-faɗace ko ana so a bi baya ba, a ce sai a rama ko an muzunta ma wancan ba. Saboda su kun sani kuna cikin gwamnatin nan kuma in dai ba wani iko daga Allah ba, Allah ya muku hore wanda ba za ku taɓa tozarta ba. In ma kun cuci al'umma, sai dai ku haɗu da Allah a lahira. Amma ku kun kusan cewa kun yi nisan da Tozarta ta muku nisa, kun yi nisa da tozarta, in dai ba wani iko daga Allah ba, saboda shi Allah ba abin da ya gagare shi. Amma dai a hali na rayuwa da kuma yau da kullun da muke kallo, zai wuya matsayin ku irin inda kuka kai da irin buɗewar da Allah ya muku da wai waɗannan ƙananan abubuwan su girgiza ku. Ba wanda za su yi muku. So ko an yi abin kawai dai an yi ne dai kawai don dai a tozarci, ba da a yi wani da ya dai maganin komai ba, ba a bi shi ba. So matsalolin ma duk abubuwan kenan. Shi kanshi abin gyaran da aka ɗauko shi ba a ɗauko shi don da manufa mai kyau bane ba, sai yasa duk abin ma ya zo ya zama cakwakiya ga baki da abin duk ya zo ɓata komai, saboda su mutanen Kano sun canza ne saboda maybe suna tunanin ba su ji daɗin wancan gwamnatin. To ku da kuka zo, maimakon kuma ku zo da tsarukan ku ko ku bi hanyar da za ku zo ku magance musu wannan wahalar da suka sha, ku zo kuma kuna ɗorawa akan wahalhalunsu. Kaga dole su reserving judgment tun ba a je ko ina ba, abubuwa sun fara wahala, ɓaciccika da abubuwa. Yanzu a halin da ake ciki yanzu, ita gwamnatin, sorry, ita Court of Appeal na Abuja za ta ɗauki lokaci, za ta nazarin dukkan bayanai da lauyoyi suka bata na ɓangaren shi gwamna mai ci, wato Injiniya Kabir Yusuf, da kuma su ɓangaren gwamnan da ya faɗi wanda ya aka ɗauka yanzu aka bashi, shi Abdullahi Gawuna, sorry, Nasiru Gawuna. Sun saurari ƙararrakinsu da ƙorafe-ƙorafensu da jawabansu da kuma hujjojinsu. So kotu za ta yi nazari, sannan za ta dawo zama na gaba, za ta yanke hukunci. Wanda daga nan idan hukuncin da ta yanke ya yi daidai da hukuncin da ita kotun tribunal na Kano ta yanke, to ya rage ma Abba Yusuf mataki na ƙarshe na cewa ya kai kotun ƙoli ta Supreme Court kenan, wanda daga nan kuma sai dai kai Allah ya isa aka yi hukunci. To abu ne na cewa in dai wannan hukuncin a wannan Court of Appeal in dai bata maido mai da mulkin shi ba, to gaskiya abu ne mawuyaci ya je kotun ƙoli kuma ya nasara, saboda duk mai tunani mai hankali ya san cewa to akwai wanda suke zagon ƙasa a cikin abu, akwai wani behind the scenes power ko force da yake pushing wannan abu, ba wai alƙalai ba ne ba, abin ya fi ƙarfin alƙalai, gwamnati ke wannan shari'a. So in dai Abba Kabir Yusuf bai yi nasara ba a wannan wuri, kuma matsalan shine ma an fita jurisdiction nashi, ba Kano ake shari'a ba, an koma Abuja. Kuma a Abuja yanzu ke kai mulki ita gwamnatin da ke kai gwamnatin su ma a APC ne. Kuma mun san ƙasar mu Najeriya, sai da ake tafiyar da al'amura. Adalci baya cikin tsarin ƙasar mu, baya ma cikin vocabulary ko dictionary na ƙasar mu. Sai dai kawai su ta nema a tasu da addu'a. Duk mai rabo Allah ya sa, Allah ba shi sa'a. Su kuma mutanen Kano, Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi, duk abin da zai kawo musu sauƙi da ci gaba da kuma nasarar jihar su, to Allah ya tabbatar musu da shi, saboda abu ne ba wai wanda kake so, wannan abu ne ba abu ne bane na son zuciya ko na san rai. Jihar su ita ce abin da ya fi komi muhimmanci. So duk abin da ya zama musu maslaha a jihar su na ci gaba ko na zaman lafiya da sauƙin rayuwa da komi ga mutan jihar su, Allah ya tabbatar mata su da Allah ya tabbatar mai su da shi, ko ma wane ne. Allah ya samu dace.